Maganin gargajiyan ne zamu ce. Dokta, muna godiya. A dakta, akwai wani al'amari wanda zaka gan wasu, koda wani irin cuta ne, ko kamar mura, ana iya cewa ko ƙananan yara kila sun fi sauran ɗauka da sauransu haka. Wannan bangare na laluran cutar sanyi wanda ake cewa toilet infection, sai dai kun kira mana, kun ba mu naku sunan yadda kuke kira, amma da yake toilet infection ɗin da cutar sanyi ya zama gama gari, su waye za mu iya cewa cikin bangaren maza da mata, kuma da nau'in yara, akwai shekaru ne da mutum ka iya ɗauka, ko kuma a'a, a kowane irin shekara, ko yaro ko babba yana iya ɗauka? Sannan kuma in hakan ne, bangaren maza da mata, su waye suka fi sauran ɗauka?
Eh, to ai kamar yadda muka yi bayani daga baya, kaga da kuma illolinsa, in ka duba za ka ga cewa a cikin bayananmu ya fi affecting mata. Ba don kuma ba, saboda nature yadda gaban su yake da sauransu. Kuma shi wanga STI ɗin da muke magana, akwai other things. Kaga duka su HIV suna cikin STIs. Yes, sexual transmitted infection, su hepatitis B.
Watan cutar da ake samu ta
Yawwa, inda muke magana shi cewa akan jima'i kawai, ba jima'i bane kawai, har da ma wurin irin kiss haka. Kamar hepatitis B kana ɗaukan shi wurin kiss ai.
Ikon Allah.
Hepatitis C kana ɗaukan shi wurin kiss. So kuma akwai irin vaccine ɗin su da su akan iya preventing, because they are vaccine preventable diseases. To amma majorly, yanda kai tambaya, wa'inda ya fi affecting su.
A doctor, kenan rigakafi kenan kake nufi?
Kenan.
Na'am.
Akwai rigakafin su kamar human papilloma virus, shi hepatitis B, hepatitis C, ana iya vaccine ɗinsu. Kaga zai iya preventing ɗin, saboda shi human papilloma ma ko contact haka, a masana sun ce kana iya Wanga.
Ikon Allah.
So akwai a lot of abu, kuma kaga side effect ɗin shi na da yawa sosai. Kaga yadda yake kawo complication sosai sosai. So yana affecting ɗin mata mu da maza. Kuma usually it depends on, yana causes ɗin suna da yawa gaskiya. Can be bacteria, can be virus, yana iya zama fungal, abubuwa ne da yawa. Kuma ya danganta daga ginshikin jikin mutum. Kamar mutane wanda suke da HIV infection, kaga su kaman Garkuwan jikin su ya yi weak, ko kuma masu diabetes da sauransu.
Garkuwan jiki?
So su suna iya ɗaukan su cuta very easy.
Ɗauka,
So wayannan categories ɗin. Kuma yara haka, kamar akwai yaran da aka haife su da suke da matsaloli ta gaban su already. Yawwa, wannan mostly ma UTI din shine zaka ga kaman akwai abin kiran posterior urethral valve. Zaka ga cewa tuma gudanar fitsarin su akwai matsala. Sai ga fitsarin ma ba su iya fitar da shi sosai. To kaga wani na iya affecting ɗinsu shi ma haka. To amma majorly age category shine reproductive age na mata, 19 years to 55 ko kuma 45. Zaka ga cewa yawanci sun fi samun wannan cutar sanyi din na STI ɗin. Saboda lokacin kaga tunda mun ce through sexual contact ne, a lokacin mace take da sha'awa ko kuma shi ma namiji yake da sha'awa.
yake Sha'awa.
To kuma it depends on the multiple sex partner ɗin da kake da shi. Wanda yake yawa mai yawan multiple sex partner, kaga yana iya ɗaukan cutar.
Sosai sosai.
To mostly wannan age category din, reproductive age ɗin nan, ana iya samu.
A iya cewa sai yasa yana da kyau ka kasance ka kiyaye kanka, ka tsaya ga mutum ɗaya misali da sauransu.
Ka kiyaye Sosai sosai.
To amma likita, yana iya yiwuwa kaman kaga kaman wa mabiya addinin Musulunci, su an yajje musu su yi aure huɗu fiye da ɗaya. Sai ka ga to kamar da kai bayani akan saduwa da mutane daban-daban, a iya cewa kenan mutumin da ke da mata huɗu, kaga dole kenan sai ya sadu da mata daban-daban.
Sosai, haka ne.
To shi ta wannan bangaren.
Ai wani sai multiple sex partner shine kamar mutum wanda ka fita waje, ka yi nan, ka yi nan, ka yi nan. Kuma majorly kamar yadda muke encouraging ga wannan cuta na shi cutan sanyi ko kuma STI, kamar da ne bayani a wancan sati, in kana da shi, ka zama faithful to your partner, ka zama da cewa kana da gaskiya ga dan uwan, ga abokin zaman ka ko abokin zaman ka. Ina da wanga cuta, so da shi partner ka ya sani. Especially akwai cutan da suke su suna da mugun illa kamar HIV da sauransu, hepatitis, ka gaya ma partner ka kana da shi, so da kaga shi ma sai nemi kariya a gare shi. In ya zama da cewa dole ma sai ya amfani da condom ne kamun su sadu, kaga sai amfani da condom kamun shi ko ita su je su curing kansu.
Ai Curing.
So kamar mutum mai mata huɗu, abinda muke faɗi shine in ka zo ga muka establish cewa eh, wanga cutan kake da shi, kamar na shi sexual transmitted infection, it depends wanne ne. In mun ga cewa wanda zaka iya spreading tunda dole zaka, in ka sadu da wannan zaka sadu da wannan, zaka spreading. Za mu gaya maka cewa in muka rubuta maka magani, Dole za ka yi treating kanka ne, ita ma partner ka za ta yi treating kanta.
Na'am na'am.
To a lokacin ba za ku sadu ba, za ku yi treating kanku. Kaga ko da shi kaɗai ya zo, bai zo da ita ba, ko kuma ko ita kaɗai ta zo ba ta zo da shi ba, In muka mata bayani cewa to ga matsalar da kike tare da shi, to amma magungunan za mu baki ya kamata ki sha ne da
Shi ba, na'am. tare da ɗan uwa, na'am.
Dan uwa, abokin zama ko kuma abokin zama. To ke kuma muka ma iya zuwa foda mu tambaya cewa mata nawa ne kuke, ko ku nawa ne gidanku?
Na'am, ku nawa ne Wurin, na'am.
A'a, mu biyu ne, mu uku ne. Sai mu ce to ke da abokan zaman ku duka za ku sha in dai kuna son wanga cutar ya.
Wata in aka fahimci shi akwai a gurin mutum ɗaya, sai dukansu.
Za su yi ɗauka dukansu gaba ɗaya. To sai sa abin da yake kawo kuma kaga cewa treatment din bai zama complete kenan. Kai ka yi treating kanka, ba ka gaya ma partner ka kana da wannan ciwon ba. Kai kana ganin kai ka yi curing kanka. Shi already daman kuna saduwa yana shi. Yanzu ka zo asibiti, an gaya maka ga ciwon ka, an baka magani, ka wuce, ka yi curing kanka. Kuna zuwa ƙara saduwa, zai dawo gare ka.
zai iya Zai dawo gare ka. An gudu ba tsira ba kenan.
An gudu ba tsira ba kenan. To dole kai an gaya maka ga matsalar da kake da shi, so mu je mu yi magani tare da In kuma HIV ne, to kaga wannan ma dole ya zama da cewa you have to be faithful to your partner, tunda shi kaga shi category ne wanda yake is very high.
Magani tare.
So ka gaya partner ka cewa kana da shi, kuma ku hau shan magani. Shi ma partner ya zo a test ɗin shi. In yana da shi, fine. In bai da shi, to kaga a nan wurin sai a yi counseling ɗinku akan zamantakewan ku. Saduwa ga yadda za ku sadu, zamantakewa ga yadda za ku yi zamantakewa, duka yana faruwa.
A to likita, a ɗazu da kai bayani akan yin rigakafi, sai na ga cewar a misali mutumin da ko mace na da ciwon sanyi ko namiji na da ciwon sanyi, shin sai aka gwada yar uwar zaman shi, misali namiji na da shi, matar ba ta da shi, akwai wani rigakafi ne da za ta iya yi don kar ta kamu da wannan cuta?
Eh, ya danganta. Kamar a ce maka hepatitis, ka kamar yanzu mun yi bayani na HIV. Shi ma ai STI ne, sexual transmitted infection diseases.
Na'am na'am na'am
So hepatitis yanzu ga mace na da shi, namiji bai da shi, ka gane?
Na'am.
Kun je kun yi gwaji, an ga macen tana da shi. An further test din, an yi profile, an ga cewa yes, it's active a jikinta, yana existing a jikinta.
Na'am na'am
To abin da za a yi shine, kai aka gwada ka partner din baka da shi, sai ka je kai vaccine. Akwai shi, that is prevention din da aka yi kenan. Shi immunization kenan. Sai ka je kai immunization, kaga ka samu kariya gare shi, amma ba wai zai affecting zamantakewan ku ba ne. Once kai ka samu kariya, kai immunization, kana iya living da ita lafiya lau, babu matsala.
Lafiya lau,
Ita kuma sai ta yi treatment, ta samu magani.
Ok, kuna iya ci gaba da zama.
Kuna iya zama.
Kuna mu'amalan ku, ita kuma tana neman magani.
Tana neman maganin ta in dai ka yi vaccine.
Za a zauna
In dai ka yi vaccine ɗinka, ba matsala.
Kuma za a zauna lafiya. To dakta, duk da dai akwai lokaci da za mu kawo masu sauraro wanda za mu kawo wannan shiri na maza, amma akwai tambaya guda ɗaya da kila zai zama to shimfiɗa ne ga shirinmu na gaba. Shin shi wannan cuta da ka kawo, da ka ce ana samu ta gurin saduwa, ana iya rabuwa da shi kwata-kwata, misali kamar shi hepatitis ɗin da ka yi bayani?
Hepatitis usually yana da a wurin management ɗin shi akwai, saboda yanzu mutane da yawa sun shigo cikin managing. Yanzu za ga hepatitis har cikin lab ma sai ka ji an ce mutum na da ciwon. Shi hepatitis in ya samu mutum, quite alright, yana zama active ya ci gaba, mutum ya nemi magani ya sha. In ka sha magani, yana kwantar da shi. Saboda shi matsalan shi ba wai ciwon hanta ba ne. Ciwo ne wanda yake virus ne ke shiga cikin jiki, kamar yadda mutane su ce wa hepatitis ciwon hanta.
Na'am, eh, aka sani sosai.
A layman kenan. Amma shi hepatitis ba wai in direct kawai mutum ya samu hepatitis ya samu ciwon hanta ba. Amma wannan babban bayani ne wanda a nan gaba
Sai ai na dan tsakuro ne.
Shi ciwo ne wanda ke virus ya shiga cikin jikin mutum. To a yanda yake zama yana replicating a cikin jikin mutum, yana iya antigens ɗin shi sai affecting ɗin hantar mutum. Kuma yana iya in yayi cycle ɗin shi, ya cycle ɗin shi, sai ya je dormant stage, sai ya shiru kuma ya kwanta. Ba zai ƙara tasowa ba har mutum ya gama rayuwarsa.
Ikon Allah, Allah sarki.
Wani kuma wanda yake zama very unfortunate, in ya replicating, sai ka ga ya affecting majority of part of shi hanta.
Na'am na'am
Sai ka ga mutum ya zo da ciwon hanta. To amma mostly shine in mutum ya samu wannan ciwon, aka ce maka an yi test, Na aka ce mutum na da hepatitis virus, so akwai additional test da ake yi, shine sai a yi profile. Profile din zai ba da shi sequence na abubuwan gaba ɗaya, sai a gane cewa shi parameters ɗin ka duduba za ka ga cewa eh, wannan virus ɗin yana ci gaba da zama active a jikin mutum, ko kuma a'a, ya kwanta.
Active,
In ya kwanta, sai a yi load a gani. In aka yi load, za a gane cewa especially ma if it's active, shine za a yi load a gane cewa wannan virus ɗin da yake jikin mutum ɗin yana ci gaba da yaɗuwa, ya kai da zai iya affecting ɗin kidney ɗin shi. To a lokacin ne za a intervene a ba da magani.
Na'am na'am
Akwai particular percentage ɗin da ake duba a gani. In ya kai, sai a fara ba da magani. Amma ba wai kai tsaye kawai mutum yana surface antigen na hepatitis a ce wai ga magani gaba ɗaya ba.
Eh, a sai a ce
A'a, babu shi. To shi ɗin usually yakan in ya kamar yadda ka tambaya ne, ba wai na wucewa gaba ɗaya ba ne completely. Yakan in dai mutum ya riga ya samu, to abu biyu yake iya faruwa: ko ya ci gaba ya affecting ɗin mutum, to a wannan mutum ma zai nemi magani, ko kuma in ya cycle, tunda virus ne dama su virus da self limiting, in ya cycle zai iya tsayawa kuma ya zama dormant. To ya zama dormant, ya tsaya, shi kenan zai iya zama jikin mutum, saboda shi dan adam, kamar especially manya, mutum da ya riga ya zama adult, in ya affected din shi, shi liver mutum is already matured, ya riga ya girma.
Ya girma.
To da wuya ya affected din mutum ma zai iya kai shi to wani babban illa.
Allah sarki.
To amma kuma din wasu din unfortunately na iya affected wasu.
Na'am. To duba da lokaci, likita daga taso kenan yake ta mana fashin baki dangane da cututtukan a watan sanyi, wanda har ya kai ga mun tsallaka ma mun tattaɓo wasu wanda cutan sanyin ka iya watan kawowa, kuma wanda zai kasance barazana ne ga rayuwarmu baki ɗaya. Dakta, saboda lokaci, shin wanda ya fahimci lallai wannan alamomi da ka kawo mana na wannan cututtuka nau'i daban-daban, lallai ya fahimta yana da shi, wani mataki ya kamata ya ɗauka?
To matakin da mutum ya kamata ya ɗauka shine kamar da muka yi bayani da farko. Na farko shine in kana da wannan cuta, kamar ka je asibiti ka tuntuɓi likita, ka samu magani, tunda it's a curable diseases. Most of them, they are curable, in ba dai HIV ba da kuma su hepatitis ɗin. Some about 80 to 90% ɗinsu da curable. So abu ne wanda za a iya magance shi gaba ɗaya fita cikin jikinka, amma sai ka bi dokoki yadda likita ya gintiya maka akan cewa an kana da partner, in ka je asibiti aka ce maka wanga cutan shine yake damun ka na cutan sanyi din, aka baka magani, to ya kamata ka sanar da partner ka shi ma ya zo ya sha wannan maganin, so da cutan nan ya fita cikin jikinku gabaki ɗaya. Kuma mutane mu ji tsoron, tun da kaga yanzu ga yawancin saduwa a waje yayi yawa.
Yayi yawa sosai.
Muna fita irin, to yana ɗaya daga cikin abin da mutane suke iya samun wannan cututtuka. Kana multiple sex partner, wannan wabi nan mana wasu fita dai waje sosai haka. Ya kamata mu ji tsoro mu daina haka. Wanda kuma suka ga cewa ba su iya daina ba, su dinga amfani da condom. Muke kiran shi kwaroron So da su preventing kansu kuma su preventing wanda shi ma za su sadu da shi.
roba, na'am.
Shine bayani.
In kusan sai in ce har yanzu akwai ƙalubale kenan, dokta, tun da ɗazu da kaɗan taɓo mana magana akan hepatitis, ka ce shi ana iya ma samun shi ta gurin haɗa jiki ko gurin sumbata da sauransu. A dai kiyaye kenan da na lura.
Kiyaye da
To gaskiya akwai buƙatar ka kiyaye, domin Hausa sun ce lafiya uwar jiki. To duka duka, dakta, za mu so mu ɗaga a watan labulen shirin a nan, amma kafin mu tafi baki ɗaya, muna son dama kowane mako dakta zai rinka ba da shawara akan muhimmancin kiwon lafiya. Ko da mun ɗauko cuta da muka yi bayani a kai, muna son dakta ya ƙara yi mana tuni dangane da muhimmancin kula da lafiyan jikinmu a gurguje.
Kamar yadda Bature ke cewa lafiya shine arziki.
Na'am, health is wealth.
Health is wealth. So duk yanda ka tashi kana nema, kana bugun jikinka, kana waye, in baka da lafiya ba zai yi ba. In baka da lafiya ba ka je office ba. In baka da lafiya ba za ka iya gudanar da komai ba. In baka da lafiya ba abin da za ka iya yi. Ba za ma ka iya tunani mai kyau ba, balle haka yi gudanar da sana'anka.
Na'am, ƙwarai da gaske.
So a kowane lokaci ya kamata a ce Muna zuwa asibiti muna duba lafiyarmu. Akwai cututtuka da yawa da suke jikin ɗan adam wanda bai ma san da su ba.
Kwarai da gaske.
Kamar irin su hawan jini, ciwon suga. Wani bai ma taɓa sani da hawan jini ba sai ran da kawai ta buge shi, sai ga mutum ya zo da stroke. Wani bai taɓa sanin cewa yana da infection ɗin gaba na ciwon sanyin da muka yi magana, sai a ranar da kamar mace ya riga zama mata kansa. Wata bata taɓa sanin tana shi ba sai already lokacin da ya riga ya rufe mata shi magudanar mahaifan da za ta iya samun ciki da sauransu. So yana da kyau time to time, ko da ma muna cikin ƙoshin lafiyarmu, mu dinga zuwa abin da ake kiran shi check up, muna duba lafiyarmu.
Check up. Kwarai da gaske.
Saboda shi lafiya shine jarinmu, lafiya shine arzikinmu. Ko in ba ka da lafiya, ko ibada mai kyau ba za ka iya ba.
Kwarai da gaske.
To yana da kyau mu je mu dinga zuwa asibiti muna duba lafiyarmu.
Wannan haka yake. To Dokta, Allah saka da alkhairi. A madadin Dr. Tasu wanda ya zo mana fashin baki a cikin wannan shirin namu na Lafiya Jari, da kuma hukumar gudanarwa na wannan tashar Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa, a madadin wanda suka taimaka mun gurin ganin shirin nan ya zo muku, a ni Muhammad Muhammad nake fatan mu kasance tare da tashar Daza TV a koda yaushe domin ci gaba da ilmantuwa da wannan shiri na Lafiya Jari da ke zuwa muku a duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Masalam. Dakta, mun gode. Alaikum salam.
Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa.